Ko dai ya sa mutum ya shirka ko ya kafirci, wannan kai tsaye mutum zai bi wannan. In ya ga bai samu wannan ba, zai sa mutum ya koma ya riƙa yin biɗa, da ya zama na mutum ba zai bi sunna ba, komai zai ta yi na biɗa ne. Sannan bayan haka nan idan bai samu nan ba, sai ya koma akan abun nan ba, wato kaba'ir, ya riƙa sa mutane suna manya-manyan zunubai ko abun nan ɗinsu, mutum ya daina jin kyaman manyan zunubai. Idan mutum bai dan shaidan bai samu dama a nan ba, zai koma mutum ya riƙa yin muhakkarat, yana yin ƙananan zunubai yana ganin ba komai ba ne. Su kuma ƙananan zunuban nan in suka taru dole su zama manya. Idan ba a samu ta nan ba, sai ya koma ɓangaren mubahat, mutum ya riƙa sa mutum yana cin abinci da yawa ko yana sha da yawa ko ya wuce wuri ya yi abun nan ba, saboda dole in ya ci da yawa, ya sha ruwa da yawa, dole ya bacci da yawa, dole ya asara da yawa, dole ya nadama da yawa. Idan bai samu ta nan ba, sai ya koma kan mufaddalat, ayyuka ga abin da ya kamata mutum ya yi muhimmi, sai ya koma ya riƙa sa shi ya riƙa yin ƙanana, yana cewa ai da lada. Ga kuɗi a aljihunka, sai kai sadaka da ₦10, ka ce ai da lada. Amma kai kuma in ka tashi kai makanka hidima wanda take ta lullunka wannan dubun dubata zaka kashe makanka, amma baka yi tunanin abin da zaka aje makanka a lahira ba. Wannan duk shaiɗan ne zai sa ce kuma da lada. Wannan na sha bada misali da kanshi, kamar ɗalibin makaranta ne da aka zo jarabawa, aka ce wannan maki 30, wannan maki 35, wannan maki 25, wannan maki 20, sai ya ƙi yin waɗannan masu makin, ya koma ya yi 'yan ƙananan nan masu ai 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 ya ansa su. To ga lokacin da gama, ana gama yana yin wannan, aka ce lokaci yayi, ko ɗaya bai ba cikin manyan nan, ai zai wahala ya ci jarabawa. Wannan shine ta hanyar da zai bi. Idan bai samu nasara akan nan ba, to mutum ya tsallaka kenan, sai a koma ɓangaren ya haɗo mutum da shaiɗanun aljanu da shaiɗanun abin nan mutane, su kuma su yi ta ja su sai sun zamar da mutum, sai sun ja shi cikin ran nan. To nan ne wannan aka ce to wannan faɗa da su ba zai ƙare ba, sai dai mu ta roƙon Allah ya taimake mu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.